Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 31. Sai da ya wanka shirya tsaf cikin jeans da riga na LV, sannan ya wankan turare ya fito. Har zai fita daga bedroom ɗin sai kuma ya tsuguna ya hau ya ɗauki silkin ya koma closet ya sa a wani drawer ya fito ya sauka ƙasa daidai guard suna shigo mai da abinci. Ya kalle su ya ce, "A gyara min bedroom, a canja rug." Ya wuce ya zauna ya yi brunch, sannan kuma ya yi la'asar da aka kira. Ya ɗauki wayar shi ya fito. Har a lokacin mom na zaune a tsakar gida. Ya saka black sunshade yana tafiya, hannun shi ɗaya riƙe da waya da kaki. Ɗaya hannun kuma na cikin wandon. Ta bi shi da kallo, ita kanta ta san Tobi ya fi duka yaranta kyau. Shi yasa ya ba ta ganin laifin Ayoka da ke mugun son shi. Tobi is damned handsome, sannan yana da kuma wani jiki da figure mai ɗaukar hankalin mace. Bai da wani tsawo amma kuma is damned cute with his pinkish pink button lips da ke ƙara haskaka baƙar fuskar shi. Gashin gefen fuskar shi na shining, kitson kan shi na Bob Marley ya mai da shi wani classic handsome rich billionaire naira kid. Har ya ƙaraso gabanta bata ma sani ba, sai da a shagwaɓe ya ce, "Mom, what?" Murmushi ta mai ta ce, "Ina tunanin the lucky woman da za ta same ka a matsayin miji ne." Ya na fuska ya ce, "I don't have time for any woman. Bye, Mom." Ya mata peck ya wuce. Ta bi shi da kallo da bolegs ɗin shi da ke kuma sake karrama tafiyar shi, ƙara ma tafiyar shi kyau da looking super sexy. Wani jeep ya shiga na white suit ya fito abin shi. Tsayawa ya yi a wani entry ya mata take away ya fito ya ja motar wuraren 5 saura 'yan mintuna ya kai asibitin. A hankali ya parking, ya daɗe a zaune a cikin motar sai kuma ya kashe AC ɗin. Ya kashe AC ɗin motar ya fito ya sauko a hankali ya shiga cikin asibitin. Ya daɗe a tsaye a bakin ƙofar ta riƙe da ledan abincin da ya siyo mata, sannan ya buɗe ƙofa a hankali. Tana kwance kan gado idanuwanta biyu. An saka mata filo biyu, ta kamar ta zauna amma kuma duk da haka dai a kwance take, hannunta kuma riƙe da goran ruwan faro da aka saka mata straw a ciki, don duk abin da zai sa hannunta su ɗaga sama an hana ta. Idanunta na kan TV da ba ma ta gane me ake yi, don ko kaɗan ba ta da ƙarfi. Ta wani koɗe, idanunta sun kumbura sosai, fatarta sun yi ja tsabagen kuka. Ta yi lamo irin asalin mara lafiyan nan, looking damn pretty, cute and innocent, kamar dai irin yaran nan masu kuɗin nan da ke rashin lafiya. Da ka gansu kamar ka sace suka gudu. Da aka buɗe ƙofa ko kaɗan bata ɗago idanunta ba. Tana shan ruwan da straw ne da take sha a hankali. Wani cool ƙamshi mai shiga rai da ya ratsa hancinta ne yasa a hankali ta ɗago idanunta. Ido cikin ido ta da Prince Oluwatobi Tajuddini Adewale. Wani irin mummunan faɗuwa gaban ta yi gabaki ɗaya, sakin goran ruwan ta yi daga hannun nata sai ƙasan ɗakin ruwan ya shiga zubewa a ƙasan wajen. Ta wani irin fashewa da kuka sosai tana miƙa hannu ta ja bargon da ke kan gadon da ba a ma rufe mata ba ta rufe fuskarta da shi. Tana kuka da ke mugun sosa mata rai. Sosa mai rai. Ya daɗe a waje yana kallon ta yadda take kuka. Ko uffam bai ce mata ba. A hankali ya taka yana tafiyan nan daidai ya ƙarasa ya ajiye abinci a kan side drawer gefen gadon, sannan kuma ya tsaya a kanta ya yi folding hannun shi a ƙirji yana kallon ta from head to toe. Da a ce ba asibiti ya kawo ta ba, da zai iya cewa wig suka saka mata. Gashinta ya ma fi wig ɗin da su Dami ke cire 100 plus su saya saboda kyau. Gashi goshinta ma gashi ne sosai sun kwanta lub-lub. That means all this while goshinta ma ɗaya da ya saba gani na ball ne. Yana tsaye duk yake kallonta, jijiyan goshinta ya fito sosai tsabagen kukan da take yi. Ga hawaye na bulbulowa da gefen bargon da ta rufe fuskarta da shi suna zuwa kunnuwanta suna shiga. Ya saukar da idanun shi kan wajen kunnenta. Gashi nan ɗan ƙarami ƙwara ɗaya irin na 'yan mata. Ya sake sauke idanun shi akan cute hannayenta farare dogaye masu dogayen fararen ƙumba da kuma da tun da he used to feel hannun boy da kuma Ƙafafun shi kamar na mace, har fuskar shi ma. Sake sauke ajiyar zuciya ya babu ko atom of wasa a voice ɗin shi ya ce, "Drop that blanket." Kasa musawa ta yi, sai ta ji tun da take da shi bata taɓa jin shi da kakkausar murya irin ta yau ba. Ta saba jin shi da soft voice da kuma da mai ma da bai ma son yin magana. Janye bargon yayi daga fuskarta, a hankali ta ajiye akan jikinta, idanunta a ƙasa, ta kasa kallon shi. Idan kaga kallon kukan da take, ko kai arne ne sai ta baka tausayi. Dan gani kawai take ƙarshen ta ya zo. Za a kulle ta ne, sannan a kulle Baba har ya mutu a prison wannan da asirin su ya tono. Idanunta sun yi wani irin kala tsabagen kuka da ta ci, da in ba a ce ruwan idanunta sun sak na karewa, da nata yau kam ya ƙare. Har wani majina da ya katse ke bin hancinta yana kuma sauka akan bakinta, tana sharewa da bayan hannunta, tana wani irin sauke ajiyar zuciya. Ta kasa daina kukan mara sauti. Daidai nan dokta ta buɗe ƙofa ta shigo, tana kallon ta ce, "Har yanzu kukan kike? Ke ko ba kya gajiya ma da kuka?" Ta kalli Tobi ta ce, "Tunda ta tashi kuka take wallahi. Da ƙyar na samu ta shiru, na bata ruwa na barta. Yanzu nan kuma na je na ga wata patient shine har ta ci gaba da kukan." Daidai nan idanun nata suka sauka akan tebul, ta ce, "Yauwa, ka kawo mata abinci?" Ta ɗauki yar da sauri, ta ɗauki ledar da sauri ta buɗe, ta ciro cup ɗin na kofi, amma tea ne a ciki mai zafi, sai kuma white rice da stew da kuma nama mai rai da lafiya, sai plantain. Ta ce, "Yauwa, ga abinci ki ci." Ta kai gaban nata. Girgiza mata kai ta yi a hankali da muryarta da ba ta fita da kyau ta ce, "I'm not hungry. Collect that food and eat," Toby ya faɗa babu alamun tausasawa a muryar tashi. Da sauri ta sa hannu ta karɓa, don haka nan ta ji yanzu tana wani irin jin tsoron shi da bata ji ba. Ta sa spoon ta shiga cin abinci a hankali. Dokta ta ce, "Tana tsoron ka, tana tsoron ka ashe, amma shine ta je tana neman taima rayuwarta illa." Juya dokta ɗin ta ce, "Bari na je na dawo." Da sauri ce, "Ah, I want you to discharge us today." Dokta da sauri dokta ɗin ta juyo ta kalle shi ta ce, "How is that possible? Kalla ta fa, bata ji sauƙi ba ko kaɗan." A hankali ce, "I don't mind bringing him." Don lumshe ido kuma yi, sannan ya buɗe su a hankali ce, "I don't mind bringing her. Every day kina mata treatment ɗin tun safe har yamma, but we can't sleep here." Ɗan jim dokta ɗin ta yi ta ce, "To shikenan, amma sai ta shanye wannan drip ɗin sannan zan sallame ku." Ga ya dama kai kawai yayi, gyaɗa mata kai kawai yayi ba tare da ma ya ce komai ba. Ta wuce ta fita, ta kuma jawo musu ƙofa ta rufe. Shi kuma ya juyo still yana rungume da hannun shi yana kallon ta. A hankali take kai abincin a bakinta da spoon, tana kuka har a lokacin mara sauti. Ga majinan nan dai har a lokacin na tsiyayowa, tana jan shi ciki duk cikin kuka. Sosai yake kallon ta kamar ya samu TB, ko kyafta ido baya yi. Ganin ta fara kakaran amai yasa a hankali ya kai hannun shi ya fisge spoon ɗin da za ta kai bakin nata na abincin. Ta ƙoshi amma kuma ta kasa daina ci saboda tsoro. Sannan ya kwashe komai ya ɗaura akan side drawer ɗin, ya juyo ya sake folding hannuwan nasa ya ci gaba kuma da kallon ta. A hankali ta shiga rera mai kuka can ƙasa, hawaye a idanunta kamar kuma kogon ruwa. Kamar kogon ruwa ne a cikin idanuwanta. Muryarta da ya dishe sosai ta ce, "I'm so sorry, sir. Please forgive me, don Allah." Kada ka haɗa da ta haɗa da Hausa da duk da dai bai san menene don Allah ba. Da ya ji ya sa ya gane perfectly abin da take nufi. She is begging him. Haɗe hannayenta biyu ta yi alamun roƙo cikin harshen Turanci da asalin muryarta mai daɗi. That is very sweet, very sharp and very calm all at this time things with a garnish na baby baby yarinya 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 a ciki. Ita ce, "Please forgive me, I am so sorry. Dan Allah, I am so sorry." Kamar ba zai yi magana ba. Ya yi shiru kawai da yana sauraron asalin voice ɗin yaron.
Calmly ya ce, "Sorry. Sorry for what exactly?" Girgiza mai kai ta yi cike da kuma tsoro. Hakan ya sa tufkar da aka ma baƙin gashin aka kuma tura akan wani ya zubo. Ya faɗo ƙasa ya bi jelan gashin da kallo. Ganin gashi ya sako har ta wajen waist ɗinta, cikin kuka sosai ta ce, "I lied, I lied, I lied to you and to everyone. Please forgive me." Janye idanun shi ya yi daga kan gashin nata ya ɗora akan fuskarta yana kallon yadda pink lips ɗinta ke rawa sosai. Tana kuka sai kawai ya juya ya fita daga ɗakin waje. Waje ma ya je baki ɗaya ya sake shiga motar tasa ya zauna kunna AC don bai iya ma zafin Lagos. Jin ana kiran magariba ya sa ya fito ya shiga mosque ya yi sallah, sannan kuma ya fito ya koma ciki. Hoping ɗin a ce ruwan ya ƙare. A hankali ya buɗe ƙofar ya shiga. Daidai dokta na cire mata drip an canja mata kaya zuwa rigan da ya kawo ta da shi black da kuma suka wanke nata har ya bushe da baƙin wando. Juyowa dokta ta yi ta kuma kalle ta. Sai kun ɗan yi haƙuri saboda Maman Hanifa tana jin bacci. So bari dai a ci gaba. Yawwa. Juyawa dokta ta ta kalle shi ta ce, "Yanzu nake shirin na sa wata nurse ta fita ta kira ka, ga kuma ga ta drip ɗin nata ya ƙare, za ka iya tafiya da ita. Gobe da safe ka kawo ka dawo da ita. Kar ta cika tsayuwa da yawan zama, kawai kwanciya yanzu take buƙata sosai. Banda haka kar ta kuma sake ta saka brassiere." Da wani irin sauri ya ɗauke kanshi. Kana ganin yadda ya yi kasan ya ji kunya ne. Haka yasa dokta ɗin ta juya ta kalli Fatima da kanta yake a ƙasa ta ce, "Kar ki sake ki saka bra anytime soon at this junction ko kaɗan. Your breast ba sa son abin da zai matse su ko da kau riga ne, kina ji ko? Idan har kina son ki ji sauƙi, you should help yourself. Bari a kawo wheelchair a saka ki a ciki." Ta wuce ta fita ya jingina da bango. Bango ya yi folding hands nasa yana kallon ta wani irin masifar kyau. Farin hasken wutar lantarkin ɗakin da ke nan kamar rana ya ƙara haskaka ta. Farin hasken wutar lantarkin ɗakin da ke kamar rana ya ƙara haska ta. Tana sanye da baƙin riga daidai ita da kuma cibulankenta suka cika gaban rigar da shi, looking so beautiful. Ga gashin kanta da ya ga an gyara mata fakin ɗin, an yi donut da kuma jelar gashin. Kunnanta babu ɗan kunne, amma kuma gashinta ya kwanta a ɗan ƙaramin kanta. Ga kitso ɗinta black akan ƙafarta, sai shafa hannunta take yi tana kuma gani kasan bata saba zama haka a gaban namiji a macenta ba. Buɗe ƙofar da aka yi ne yasa ya ɗauke idanun shi a kanta ya kalli ƙofar. Nurses ne biyu suka zo da wheelchair. Ɗaukanta suka yi a hankali, duk da dai haka sai da ta ɗan yi wahalalliyar ƙara. Har yanzu suna mata ciwo ba na wasa ba. Da sauri ya ɗan juya ya kalle ta yadda dai ta yatsuna fuska alamun zafi. Nurses ɗin ne suka ce mata sorry. Sannan kuma da ya ga da ta gungura ta, ɗayar kuma ta ce, "Let's go, sir." Yana biye da su suka fice har zuwa wajen motar tashi. Buɗe mota ya buɗe mata baya. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
A zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na da na tuna.